Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga tarihi.ng tare da Maude Rabiu Gwadabe. A ranar 11 ga Mayun 1980, shugaban ƙasa Shehu Shagari ya naɗa kwamitin aiwatar da shirin bunƙasa noma na Green Revolution. Ministan aikin gona Alhaji Ibrahim Gusau ne ya sanar da wakilan kwamitin bisa amincewar shugaban ƙasa. Kwamitin mai wakilai 21 na ƙarƙashin shugabancin Dr. Bukar Shu'aib tare da Dr. Olaifa a matsayin mataimakinsa. Daga cikin wakilan kwamitin akwai Alhaji Bashir Tofa daga Kano, Group Captain Usman Jibrin mai ritaya daga Plateau da Magaji Bello Sarkin Kudu daga Bauchi. A cikin watan Afrilun 1980 ne shugaba Shagari ya ƙaddamar da shirin Green Revolution da nufin sama Najeriya dogaro da kai ta fuskar abinci cikin shekaru 5. Shirin ya maye gurbin Operation Feed the Nation wanda gwamnatin soji ta Janar Olusegun Obasanjo ta ƙaddamar a 1976. A ƙarƙashin shirin na Green Revolution, gwamnati ta samar da ingantattun irin shuka da takin zamani da kuma asusun ba da bashi ga manoma. Green Revolution ya yi nasarar bunƙasa noman rani ta hanyar samar da hukumomin raya fadamun manyan kogunan da ke sassa daban-daban na ƙasar nan. Sai dai shirin ya samu tasgaro saboda karkata da ya yi wurin samar da manyan gonakin zamani maimakon tallafa ƙananan manoman da ke samar da mafi yawan abincin da Najeriya ta dogara da su. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi Gwadabe ke cewa ku kasance da tarihi.ng a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.